In ma wasu za su ce ai matar ce ba ta da hankali, duba wannan ba. Allah idan ya riga ya rubuta Musa zai auri Aisha, zai auri Hauwa, sai ya aure ta. To abin da nake so in gaya ma musamman iyaye, wannan mindset ɗin, wannan aƙidan, sai fa mun yi ƙoƙari mun yi erasing ɗin shi daga kan 'ya'yanmu. To mu ne za mu yi wannan aikin, ba wani ba. Malam Rayyan, a matsayinmu na uwaye dole sai mun zauna mun yi discussing, mun tattauna da musamman 'ya'yanmu mata cewa idan miji zai ƙara aure, ba wai gazawanki ba ne. In ma gazawanki ne, in ma ba gazawanki ba ne, we are all humans, muna da human error ɗinmu. Iyaka sai dai a ce miki to ki yi ƙoƙari ki gyara halinki, gyara zamantakewanki, ba wai dan kar ya auri wata ba, a'a, domin menene? Za a yi mana hisabi tsakaninmu da juna ranar gobe kiyama, ya zamanto alheri ne yake rubuce a cikin takaddunki na me ake kira na hisabi. Amma ba wai dan a ce miji zai ƙara aure ba. Malam Rayyan, lokacin da mu muke tasowa in the 80s and the 90s, ni a inda na fito wuraren Maiduguri, an yi lokacin da idan za a ƙara wa mace aure, ba na ce duka ba, ba na ce duka ba, a fahimce ni, irin wannan zafin kishin sai ka tarar da mace har sai ta ƙona kanta kawai, sai ta siya kananzir ko fetur ta zuba ma kanta. Kai, an yi case ɗin da ma sai ta haɗo da 'ya'yan ta riƙe su, wai gara ita ta bar duniya akan a ce a ƙara mata aure. Malam Rayyan, tambayan da za ka yi a nan, shin da ta yi hakan ya hana mijin ƙara auren ne? Bai hana shi ƙara aure ba. Iyaka ma ki bar musu duniya, a kawo wannan matar cikin ɗakin ki, kuma sannan ki dawo ki ta zauna ma a matsayin uwa ga 'ya'yanki tun da ke kin tafi. An yi kuma zamanin da zaka tarar da mata, wanda har yanzu ana yi, wanda kullum kiran da nake wa mata kenan, wai miji zai ƙara aure sai kaga ita ta yi fushi ta bar gidan. Akan wani dalili? Za ta kawo maka misali, ai baya kaza, baya kaza, na fahimta, but I always say this, it's not enough don miji zai ƙara aure ki bar mishi gida. Dalili, a wannan lokacin you are emotionally me ake kira traumatized, hankalinki a tashe. Amfanin abin da Hausa ake kira danna ƙirji kenan. Yanzu da yan uwa da iyaye da ƙawaye a nan ne sai a fito a ce miki wace, eh, mun ji wani bai kyauta ba, zai ƙara aure, babu matar da take so, amma fa ba za ki bar ɗakin ki ba, ba za ki bar ɗakin ki ba, duk ki gama kukan ki, a rarrashe ta. Masu hikima yadda suke ma, sai kaga a cikin dangi, a cikin yan uwa, sai kaga an zo an samu, to wacen nan, eh, miji zai ƙara aure, me za a mata? A jari take buƙata, a kayan ɗaki take buƙata, a kaza za a yi mata, a sa ta ta yi tafiya, wai dan a samu a huci zuciyanta. Hikima abin da ya kamata ka yi kenan, ba wai a ce miji zai aure, ƙara aure, kaga an shiga an fita, an yi kaza, an yi kaza, a kauce ma hanya, a yi duk dai abin da dai haramun din. Ba fa zai hana ƙara auren nan ba, sai dai in Allah bai kaddara za a yi wannan.